Mu kamar yadda kuka gani, ga ɗaya daga cikin wata ɓoye Allah nan da Allah ya albarkata da haihuwar ɗiya mace a wannan gari na Tambuwal, inda yake kuma ta haihi wannan yarinya, daga baya kuma ta yi ƙoƙarin cewa za ta kashe wannan yarinya, kamar wadda taka bayani, inda wasu daga cikin mata 'yan uwanta suka gane ta tana wannan abin, kuma suka yi ƙoƙarin kama ta, suka kawo ta ga hukumar 'yan sanda da ke garin Tambuwal, inda yake DPO ya kira Deputy Director Social Tambuwal Local Government tare da Kansila na Health domin su taho su tabbatar da wanda yadda al'amuran suka kamata. Kuma Allah ya kaddari mun zo mun yi bincike, mun tabbatar da wannan al'amari, kuma DPO ya ba mu daman mu ɗauki wannan ɓoye Allah mu kai ta. Ainihin ta muna bayanin cewa ita sunanta Ruma Sa'u Sanusi, kuma shi ga garin Jega ce, titin Alu Kwastoma. Kuma inda yake Allah ya kaddari ga munan police station, za mu wuce can garin su domin a kai ta inda uwayenta su kula da ita kamar yadda hukuma ta ba da umarni. Idan wannan yarinya ta samu matsala, to za mu yi ƙoƙari zuwa biɗa wannan yarinya uwarta domin a kamo ta a kawo ta ga hukuma. Wannan ƙoƙarin da kuka ga ana gabatarwa cikin wannan ƙasa tamu ko kuma cikin wannan local government tamu ya ta'allaka ne daga hannun ciyama na ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal, Alhaji Abba Shehu Tambuwal, inda shina ƙasa shina Abuja, wasu abubuwa suka faru shekaran jiya, kuma ya dawo ga wannan abin ya faru, duka ya ɗauki nauyin aje a kai su inda uwayensu. Da fatan Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya albarkaci gwamnatin jihar Sokoto bakin ɗaya. Assalamu alaikum.